بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na littafin Sahih al-Bukhari na al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. A yau muna ranar 8 ga watan Rajab, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 20 ga watan biyu, shekara 2021. Za mu shiga sabon wato littafi, Kitabu Fada'il Sahaba. Kafin mu shiga wannan babin, a darasin da ya gabata na yi magana akan masu surutu a waje su daina. Na yi magana akan marayu da muka ziyarta a jihar Sokoto, wanda a lokacin na yi maganan wasu wurare da akwai marayu, sai na manta gida a lokacin. Wa ma an sanihu illa shaitanu an azkura. Muna da marayu a nan El Kanemi College, wajen mutum 200, musamman aka buɗe musu sashi da makwancinsu da wurin wasansu da komai nasu, wanda ni na je na ziyarce su a watannin baya. Su ma in ka shige su, in ba don fatan jikinsu ba, da za ka ce Larabawa ne ko Turawa a dukkan fannoni, masha Allah. A lokacin ne ma nake gaya musu cewa ba mamaki Allah ya cikin hikimansa ya ɗauki iyayenku ne don ya ba ku wannan kyautan. Da akwai iyayenku da ba ku samu wannan matsayin ba, don wasu iyayen ba za su iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yansu don su yi wannan karatun ba. Wa'yanda ma aka ɗauki nauyinsu ɗin akwai shagwaba, ba a takura musu su yi karatun. Sannan kuma wani ɗan uwa ya tunatar da ni har yanzu muna da marayu mutum 50 a Kaduna, a Zaria. Eh, ‘yan Borno muke magana, wanda Dr. Haruna Adam, tsohon chairman na PTF, ya ɗauke su yana kula da su, mutum 50 suna can garin Zaria a jihar Kaduna. Da dai sauran wurare da ake da su, amma muna ba da fifiko ga inda suke da samun kulawa, wanda an ɗauke su ne a manufa na kula da marayu, ba manufa na canza musu addini da tarbiyya ba. Su muke magana. Amma wasu wurare da aka ɗauke su da manufa na canza musu addini da tarbiyya, su zamanto guba, su zamanto wato wani abu daban, a zo a watsa su cikin al'umma, to wannan an kai su wurare da yawa. Sai dai Allah ba zai ba su nasara ba. To a darasinmu a yau za mu shiga darasi na 411 a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babi na 62, kitabi na 62 kai, babi na farko a cikin wannan. Na'am.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله: كتاب فضائل الصحابة، باب في فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه.
ومن صحب النبي.
ومن صحب النبي صلى الله عليه وسلم أو رآه من المسلمين فهو من أصحابه.
قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول: قال حدثنا أبو سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقولون: أفيكم من صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقولون لهم: نعم، فيفتح لهم. ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال: هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقولون: نعم، فيفتح لهم. ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال: هل فيكم من صاحب من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقولون: نعم، فيفتح لهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Malam Bukhari rahimahullah ya buɗe wannan littafin da cewa wato wannan littafi ne da ke karantar da fada'il, jam'u ne na fadl. Fadl shine fifiko da wani yake da shi akan wani. Fulanun afdalu min fulan, wane ya fi wane. Mutane ba su taɓa zama ɗaya ba a fifiko. Wannan ya fi wannan a wani abun, wani ma ya fi shi wannan da ya fi ɗin kuma a wani abun. To wannan fada'il na ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, falala da fifiko da matsayi na sahabban manzan waɗanda ake ce musu sahabbai. Ko wane ne sahabi? Imam Bukhari ya yi maka ta'arifin waye sahabi a unwanin wannan babin, da ya ce babu fada'ili ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babi ne da ke karantar da mu falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai maka ta'arifin sahabi, ya ce wa man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallama aw ra'ahu min almuslimina fa huwa min ashabihi. Wanda shine ta'arifin Bukhari ga sahabi. Wa man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya aboci manzo sallallahu alaihi wasallam, aw ra'ahu ko ya gan shi, minal muslimina cikin musulmai, fa huwa shi wannan da ya ga annabi, min ashabihi yana cikin sahabbansa. Wasu kuma suna tarifin sahabi shine man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Wannan shine tarifin Ibn Hajar. Duk wanda ya gamu da annabi sallallahu alaihi wasallam alhali yana mai imani da shi, kuma ya mutu yana da imani, to wannan shine sahabi. To mu duba ɗaiɗaikun kalmomin tarifin. Man lil aqil, ga mai hankali ake magana, ko ya zama mutum ko aljani ko mala'ika, su ake cewa man. Amma sauran halittu da ba su da hankali ana ce da su ma, sai dai in za su shiga cikin umumat sai a ce da su man ɗin. To tunda an ce man, na farko tukun mu dubi mala'iku, shin mala'iku sahabbai ne ko ba sahabbai ba? A magana mafi ƙarfi mala'iku ba sahabbai ba ne, domin ba aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su ba. Dama suna da imaninsu kuma da aikin da Allah ya sa su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Idan muka dawo kan aljanu fa, shin aljanu za su shiga cikin sahabbai ko ba za su shiga ba? Aljanu za su shiga cikin sahabbai. Har Ibn Hazm yake cewa wato wala yakhtalifu muslimani fi anna aljinna sahibun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi. Mutane biyu ba za su yi jayayya ba akan cewa aljanu sun yi abokantaka, sun yi abota da manzo sallallahu alaihi wasallam Kuma sun yi imani da shi. A aya ta farko ta cikin suratul jin, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wannan Allah ne ke ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cewa al'umma mai waya don Allah ka daina ko ka fita waje. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi ka gaya wa al'umma, ni da waga ta aljanu sun zo sun saurari karatu da nake yi, kuma sun koma suna cewa lalle sun ji kalma mai ban mamaki wanda take shiryar da mutane zuwa tafarkin shiriya, kuma mun yi imani. Daga ran nan suka ce ba su yi wa Allah tarayya ba. A ayar suratul Ahqaf wajajen aya 30 dab da ƙarshe ko, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah فآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka juya tawagar aljanu zuwa gare ka, suna sauraron alkur'ani. Annabi yana karatu a Baitun Nahal, sai gashi nan yana cikin tilawa sai aljanu suka ji, suka ci cirundo suka zo suna sauraro. Yayin da idar da karatun suka koma suna cewa ya ku mutanenmu, mu mun ji wata magana mai daraja, wani littafi ne an saukar da shi bayan Musa, yana shirye da mutane zuwa tafarkin shiriya. Ya ku mutanenmu, ku ansa wa mai kiran Allah. Ba aikin sahabbai kenan ba, su sun ji sun isar mana, li yuballigha shahidu minkum al-ghaiba. Sahabbai sun ji sun isar, aljanu sun ji sun isar. Har yau ɗin nan akwai aljanu musulmai har ai tashin kiyama, kuma suna halartar darussa, suna zuwa aikin hajji, suna umra, duk abin da kuke yi suna yi. Da za a yaya mana hijabi mu gansu, da mun za ka yi mamaki. Majalisin nan suna nan, suna son karatu su ma, amma to ban ma ganin su, ban ma sanin yanayin su, tunda Allah ya ce innahum yarakum, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Saboda haka aljanu akwai sahabbai cikin su. Har malamai suke cewa su ma suna da wannan daraja irin na sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ma'ana man na wannan tarjaman. Sahiba, wanda ya abota. Asalin kalmar as-suhba shine ka yi abota da mutum, ka san shi ya san ka, shigenka da fitanka da shigensa da fitansa. Yanzu muka haɗu da kai a wajen biki, salamu alaikum, mun gaisa, ko wajen jana'iza mun gaisa, a kai ne wane, ai ni ne wane, ai na kake anguwa kaza. Za a ce aboki ne? Ba a cewa aboki. Aboki shine wanda ka san shi ya san ka, daga ina kake, me kake yi, me baka yi, wannan shine sahabi. A urfi na larabci, har daga cikin masu ta'arifat ɗin nan kamar Sa'id bin Musayyib yake cewa wanda yayi abota da manzo sallallahu alaihi wasallam, man sahibi annabi sallallahu alaihi wasallam sana aw sanataini wa ghaza ma'ahu ghazwa aw ghazwataini, ko shekara ɗaya ko shekara biyu an yi abota da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko an je yaƙi ɗaya ko yaƙi biyu tare da shi, an aka zama aboki. Malamai suka ce wannan tarifin yayi matsi. To akwai bambanci tsakanin aboki namu na duniya mu'amalar mu da abokantaka irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Abokantaka irin na manzo sallallahu alaihi wasallam za a same shi ne saboda darajan kasancewa a zamanin shi da ganinsa. Kawai aka yi sahun sallah, ka zo kun yi sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya tsaya a sahu, Ya waiga ka gan shi a fuskansa, an yi sahu, aka yi sallah, sai ka tafi garinku, sunanka sahabi ne. Ko baka yi masa magana ba, bai yi maka magana ba. An haife ka, na'am, kana jariri, babanka ya ɗauke ka ya kawo ka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi maka tahniq, ya ambaci sunanka, kai sahabi ne. To amma irin wannan suhuba ɗin da kuma waɗanda ake ce musu sigaru sahaba, irin su Rabi'a, wanda yana da shekara 4 Annabi ya yi masa addu'a, kuma ya kiyaye wannan ɗin, da kuma sahabbai waɗanda suka yi gwagwarmaya minal muhajirin wal ansari, dukkan su kalmar suhuba ta haɗa su, amma daraja su ɗaya ce. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghairi uli darari wal mujahiduna fi sabilillah. Ko a suratul Fath ne, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Ba za taɓa zama ɗaya ba, irin kamar su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali, irin su Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awwam, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, Talha bin Ubaidillah, Hamza bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abi Talib, bin Abdul Muttalib. Irin wa'annan za su zama daidai da su Hassan da Husaini? Ba su zama ɗaya ba, saboda su Hassan da Husaini sigaru sahaba ne, ƙananan sahabbai. To wanda na faɗa kamar waɗanda suke jarirai aka kawo su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda Annabi ya gan shi ya yi masa addu'a da wata 3 da wasu kwanaki Annabi ya rasu. To irin wannan idan ya tashi ya karbo hadisi, a gun waye zai karɓa? A gun waye zai karɓa? A gun sahabi zai karɓa, ta yi kuma ya karɓa a gun tabi'i. Irin waɗannan ƙananan sahabbai idan suka ce daga Annabi, to akwai abin dubawa. Saboda akwai yiwuwar a wajen Annabi suka karɓa, a wajen sahabban Annabi suka karɓa, akwai yiwuwar daga wajen wanda bai zama sahibi ba, wato tabi'i suka karɓa. Saboda haka as-suhba wanda zai baiwa mutum daraja na abokantakar manzo sallallahu alaihi wasallam, aka ce wanda yayi abota da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba Imam Bukhari ya ce sahiban nabi aw ra'ahu, yayi abota da Annabi ko ya gan shi. Kaga yayi abota din, makafi sun shiga ciki, irin su Abdullahi bin Ummu Maktum, yana tare da Annabi amma baya gani. Saboda haka ba shi ya ga Annabi ba ne, a'a, Annabi ya gan shi, ya bashi wannan daraja ta suhuba. In ba dan larura na rashin gani ba, da shi ma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce man sahiban nabiyya, ya abota da Annabi. Kenan in ya abota da wani za a ce masa sahabi? Ba za a ce masa ba. Ya ga wanda ka gani ya zama Annabi. Kuma ganin annabin fa yaushe? Fi qaidil haya, a lokacin da Annabi Allah ya aiko shi a fatara na shekaru 23 da ya na isar da manzancin shi ake magana, ba wanda ya ga Annabi kafin Allah ya aiko shi ba, don bai zama manzon ba. Me kai imani da shi har ka samu darajan? Kaga babu. Hakan nan wanda ya ga Annabi cikin mafarki, ya karanta sifar Annabi a cikin littafi, kuma ya gani annabin ne ya gani gashi nan da haskensa da gemunsa da masallacinsa, yana zaune cikin sahabbansa, ta yi ma ya ga wasu ma sahabbai tare da shi, ko ma ya ce ya yi magana da annabi. Wannan da ya faru a cikin mafarki zai sa ka zama sahabi? Bai yiwuwa. Saboda kenan man sahiban nabiyya aw ra'ahu din ya zamanto ya ga Annabi a rayuwarsa ta duniya, ba a mafarki ba, ba kuma kafin a aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. To in dai ganin Annabi ne samun wannan matsayin, ya aka yi Wannan daraja ta samu? Malamai suka ce don matsayin annabin ne sallallahu alaihi wasallam. Matsayinsa ne zai baka. In a wani abu ne, ai sai an ga kokarinka da wani abin da kai kafin a ce an baka wannan matsayin. To amma ganinka ga annabi a lokacin da ka gan shi din, ya ce minal muslimina, shine tarifin Ibn Hajar wa amana bihi din, wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi imani da shi. Kenan wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya aiko shi, amma a lokacin da ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam shi ba mumini ba ne, yana cikin kafircinsa, ya butulce sai da annabi ya koma ga Allah, ko sai da ya koma garinsu, ko da annabi yana da rai ya koma garinsu sai ya je musulunta a garinsu, bai sake ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ba a kiransa sahabi. Don kaidin sa'a sahabtaka ya zamanto lokacin da kake ganinsa kana mai imani da shi. Sannan waɗanda suka yi ridda irin su wannan Abdullahi bin Jahash ko da irin su bin Hatal wanda ya ratayo ga astar al-Ka'aba, da aka ce ga bin Hatal annabi ya ce aqtuluhu. Waɗanda sun zo sun ce sun yi imani, sun ga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sun yi ridda, sun kafirce, kuma suka mutu akan kafircin. Kaga babu zancen sahabtaka. Amma waɗanda suka yi ridda kuma suka dawo, shine arrajihu min aqwali ahli al-ilmi annahu yu'addu fi sahaba. Wanda yayi ridda amma ya dawo hanya ya musulunta, to yana nan a zamansa na sahabi, wannan matsayin yana nan. Min al-muslimina fa huwa min ashabihi. Wadih? Mun gane tarihin insha Allah. To wannan falala na sahabtaka wa ya ba su? Inna Allah ikhtarani wa ikhtara li ashaba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya zaɓe ni kuma ya zaba min abokane sahabbai don su taimaka min. Ma min nabiyyin ba'athahu Allah illa kana lahu hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnati. Babu wani annabin da Allah zai aiko shi sai face yana da mataimaka da sahabbai da za su yi riko ga sunnarsa. Saboda haka shi ma da Allah ya aiko shi, yadda Allah ya zaɓe shi, sahabbai ma zaɓin Allah ne. Ba su suka naɗa kansu ba, ba su suka zaɓi su rayu a wancan zamanin ba. Allah ne ya zaɓe su, ya haɗa su da wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka duba kuma yadda suka zauna suka rayu, yadda annabi ya isar da wannan saƙon. Za mu ji hadisai da suke bayani na falalan wa'annan sahabbai, yadda Allah ya ba su wannan matsayin. Amma Kur'ani ya gama ya ba musu, tunda Allah ya ce ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Radiyallahu anhum wa radu an. Aw as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin ko wal ansar. An kira su ma as-sabiqun, wa'anda suka riga na farko farko, al-awwaluna cikin muhajirai da Ansarawa. Dama mutum ɗayan mutum uku ne, ko dai ka zama muhajir, ko ka zama ansari, ko kuma ka zama alladhina taba'uhum. Ko ba haka ba ne? Babu na huɗu. Almuhajirun, Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. A ɓangare dai sai ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Ansarawa kenan. Sai usuwa walladhina ja'u min ba'dihim, wa'inda suka zo bayan muhajirai da Ansarawa, me suke cewa? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Ya Allah, ka gafarta min, ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka riga mu da imani na farko farko. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin ya rabbal ibad. Wannan su ne mutane uku. In baka cikin ukun nan, to ka nemi makwancinka a lahira. In kai ba muhajire ba ne, ba ansare ba ne, ba masoyansu ba ne, wallahi ka taɓe. Domin waɗannan mutane Allah ne ya zaɓe su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim fa'athabahum fathan qariba. Allah ya ce ya yadda da su. Su wane ne? Waɗanda suka yi mubaya'a a tahta shajara. Wannan ayar tana nan a Qur'ani ko an goge? Sai ka bincika su waye suka yi mubaya'a a tahta shajara. Kana so ka ce Qur'ani zai yi ya karyata kansa ko wani ya yi abin da zai karyata Qur'ani? Idan har wa'annan sahabbai da Allah ya ce ya yadda da su, in har yadda makiya suke faɗa ne na cewa wane ba shi ba ne, wane yayi kaza, wane yayi kaza, Allah ba zai dawamar da wannan sataran ba a cikin Alkur'ani. Allah ya ce ya yadda da su. Idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, sai ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu, imanin ya tabbata ba zai gushe ba. Ya saukar musu da natsuwa, ya saka musu da buɗi na kusa-kusa. Wannan su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wa'inda wajibi ne mu yadda da kasancewansu mataimaka na annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da wannan sako mai girma. Sun sadaukar da jinannakinsu, dukiyoyinsu, iyalansu domin isar da wannan addini zuwa gare mu. Idan kana karanta tarihinsu, akwai abin sha'awa, akwai abin burgewa, akwai abin zaburarwa, akwai abin da zai ƙara maka imani, akwai kuma abin da ma za ka tambayi kanka, to ni me na yi wa addini? Mutum zai je filin daga, a yi masa rauni, da kyar za a kawo shi gida, idan ya ji wata shelar kuma zai ce to a kai ni. Baya da lafiya za a ce a je yaƙi, zai ce wa ‘ya'yansa ku sa ni kan itace ku ɗaga ni, ni ba na cikin waɗanda Allah ya ba su hanzari. Ana tafiya da shi zai mutu a hanya. Mus'ab bin Umair a yaƙin Uhud yana riƙe da tuta aka yanke masa hannu, ya riƙe a ɗaya hannun aka yanke shi, ya danne tuta a guntayen aka soke shi. Wa ma da'uhu wa mastakanu. Idan annabi ya ce ku kawo, kowa yana Allah Allah, annabi ya karɓi nashi. Jilun faridun, babu nabinsu. Idan Allah ya ce ku ciyar ko annabi ya ce ku ciyar, yanzu idan an ce ku fi sabilillah ku taimaka, na sani wallahi cikin mu akwai wanda akwai kuɗi a jikinsa, amma zai ce yana da buƙata ba zai bayar ba, ko babu? Akwai kuɗin kuma ba zai bayar ba. Wani akwai ɗin kuma kaɗan zai bayar. Wani babun kuma sai ya shiru ya zauna, dama babu. Ya san za a nema amma ba zai ce bari in zo da shi ba. Amma sahabbai idan aka ce ku ciyar, wani in ya cire nashin ya bayar, in ya ga wani ya bayar fiye da nashin, kaga ya bayar, to zai ce bari ya je ya yi aiki. Ya yi aiki ba don ya ci ba, a don ya zo ya bayar. Ya je ya dako, ya je ya sari itace ya sayar, ya mutane za su bayar ni ban bayar ba. Ya wane ya ba da da yawa ni na ba da kaɗan. Ka duba irin rayuwar da su Abu Huraira suka yi. Gaba ɗaya duniya suka sake ta, sai da annabi ya koma ga Allah, Abu Huraira ya zo ya aure.
Ya ƙi kasuwanci, yana ta naɗe mana hadisai. Ya ce muhajirun kasuwancinsu ya dame su, Ansarawa suna aiki a gonakinsu, ni kuma in na ci loma ɗaya biyu ciki na ya ƙoshi shi kenan ina tare da annabi. Bayya barin annabi ya je wani waje, annabi ya faɗi wasu hadisai bayya nan bai yadda ba. Yana jin yunwa sai ya zo ya zauna a ƙofar masallaci inda annabi zai wuce ya shiga gida. Mun karanta wayannan hadisan. Wanda sun sadaukar da rayuwarsu, sun sadaukar da komai domin kare wannan addini. Mazansu da matansu. Mace za a kashe mijinta a wajen yaƙi, za a kashe ɗanta a wajen yaƙi, za a kashe babanta a wajen yaƙi, za a kashe ɗan uwanta a wajen yaƙi. Amma za a dawo ana faɗin wannan, ana mata jaje, ana mata ta'aziyya, sai ta ce yaya annabi yake tukun? Yaya annabi yake tukun? Ba wannan ba. Da ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mata zai mata ta'aziyya, sai ta ce ya rasulullah, kullu musibatin dunaka jalal. Ya manzan Allah, ai dukkan musiba bayan kai ka kuɓuta mai sauƙi ne. Tunda kai ka kuɓuta an gama. Abubakar radiyallahu anhu mun ji a baya yadda aka dake shi, ya suma, aka kai shi gida, ya farfado. Yana farfadowa yana cewa ya annabi yake. Aka ce ga abinci, ka ce wallahi ba zan ci ba sai na san yadda annabi yake, sai na gan shi. Aka daga shi sai da ya je ya ga annabi, annabi yana lafiya sannan ya zo ya ci abinci. Ya za ka yi ka cimma irin waɗannan mutanen? Wannan ba su cancanci mu yi musu addu'a ba? In ba za ka yi musu addu'a ba, ba su cancanci ka ƙyale su ba? Ka je ka yi fama da uwarka da ubanka. Amma mutum ya ce irin waɗannan mutane ne zai sa su a gaba ya zage su. Kai Allah mun gode maka da ka kuɓutar da mu daga sharrin Shi'a. Irin waɗannan mutane wai za a zage su. Irin Abubakar, irin Umar, irin Uthman, irin Aisha, irin Hafsa, irin waɗannan mutane su ne abin zagi da sunan wai addini. Eh, zai yi addini ne amma ba musulunci ba. Al-islamu bari'un minhum wa hum bura'a'u min al-islam. Saboda haka, kamar yadda muka yi magana a hudubar jiya, malamai suna rubuta bayani akan sahabbai na nuna falalansu da abubuwan da suka yi. Wannan yana wani ɓangare ne na aƙida. Wai tarihin sahabbai ba tarihi ba ne kawai ka karanta in ka so ka yadda ka so ka ba haka ba ne, domin addinin ta hannunsu ya zo maka. Rusa su rusa addinin ne. Duk inda ka ji a Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, da mutanen Borno ake magana ko mutanen Kano ko Sokoto? Ba su ne amanu din ba akan su ya tashi sannan ya gangara duk wanda ya imanin ma aka ce ya shiga ciki. Su da Qur'ani yake magana da su kai tsaye. Ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika ko wa banatika wa nisa'il mu'minina. Su wane ne mu'minai din? Su din ake wa magana. Kamar duk lokacin da an ce kul ya ayyuhal kafirun, zai fara da kafiran zamanin annabi sannan ya gangara duk wanda ya kafirce ya shiga ciki. Haka ana magana imani sai a fara da su da suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya gangara zuwa duk wanda ya imani. To wannan insha Allah za mu ji gwargwadon hadisai da Malam Bukhari rahimahullah ya kawo mana don nuna falalan wato wa'annan sahabbai masu girma radiyallahu anhum wa ardahum. Man rahimahullah ya ce haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Sufyan an Amr qala sami'tu Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma yaqul حدثنا أبو سعيد الخدري، جابر يجي حديث أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان. Kafin in mu ci gaba da karatun, wannan mujalladi da muka wuce na juz'i na 6 ko ran da muka sauke, dan uwa ya ce mana mun ɗauki shekara 6 muna karantawa juz'i ɗaya. In ku haka ne, yaushe za mu sauke Bukhari har mu gangara Muslim? Saboda haka duk hadisi da mun karanta su a baya, in mun zo ba za mu tsaya da bayani ba, za mu sursursur haka mu wuce don mu je ga hadisan da ba mu karanta su a nan ba. Mukarrar kenan da ke cikin littafin ko? Na'am. Ya ce ya ce alan nasi zamanun, wani zamani zai zo wa mutane, fa yaghzu fi amu minan nas, wasu mutane jama'a za su je su yi yaƙi, su yi jihadi. Fa yaquluna, za su ce, wato mutanen da suka tunkara za su ce musu, fikum man sahiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin ku akwai wanda ya aboci annabi sallallahu alaihi wasallam? Fa yaquluna na'am, za su ce eh akwai. Ma'ana a tawagar da suka je yaƙin nan akwai sahabbai. Mutanen garin za su tambaya, akwai sahabi cikin ku ne? In suka ce eh, za su buɗe musu. Fa yuftahu lahum, za a buɗe musu saboda girmama sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma thumma ya'ti ala nasi zamanun, hakan nan wani zamani zai zo, fa yaghzu fi amu minan nas, wasu mutane su ma za su yi jihadi, za su je fita yaki. Fa yuqalu, za a ce da su, fikum man sahiba ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cikin ku akwai wanda yayi abota da abokan annabi, ma'ana tabi'ai kenan. A cikin ku akwai wani wanda ya taba gani annabi na wato sahaban annabi kai? Idan suka ce na'am, eh, cikin mu akwai tabi'ai waɗanda suka ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yuftahu lahum, su ma za a buɗe musu. Thumma ya'ti ala nasi zamanun fa yaghzu fi amun minan nas, haka wani zamanin zai zo yau da gobe ana gangarawa, sai ga wasu sun zo, za su ma za su fita, za a ce da su, fikum man sahiba ashaba rasulillah, cikin ku akwai wanda ya aboci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa yaquluna na'am, za su ce i. Fa yuftahu lahum, za a buɗe musu. Wannan shine khairun nasi kenan ko? Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Na'am.
قال رحمه الله: حدثني إسحاق قال حدثنا النضر قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة سمعت زهدا بن مضرب قال سمعت عمران بن حصين رضي الله تعالى عنهما يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران: فلا أدري أذكر بعد قوله قرنين أو ثلاثة. ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يفون ويظهر فيهم السمن.
رحمه الله يتحدثنا إسحاق شين بن راهويه كينا يتحدثنا النضر قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال سمعت زهدا بن مضرب قال سمعت عمران بن حصين رضي الله عنه yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu ummati qarni, mafi alkhairin al'ummata shine qarnina. Khairun nasi qarni ko mafi alkhairin al'ummata shine qarnina, ma'ana qarnin da annabi ya rayu a ciki. Menene qarni ne? Malamai maganganun su sun yawaita akan ma'ana qarn. Qarn din su ne jama'a da suka rayu akan abu guda a lokaci guda, su ake kira qarn. Mafi karancinsa an ce shekara 10 wajen ta'arifin kenan, wasu ce shekara 50, wasu ce shekara 80, mafi yawansa shekara 100. Shekara 100 shine mafi nisan wato ƙarni, sai kuma abin da ya yi ƙasa da haka. Yanzu mu zaman mun nan mu ƙarni guda ne. To amma wannan ƙarni da muke ciki, idan ka duba shekaru 40 baya, wanda suna nan su suka fi yawa ko wanda babu su suka fi yawa? Wanda babu su suka fi yawa. Sannan idan daga yanzu ka yi shekaru 40 gaba, wa'inda a zaman nan suna nan su suka fi yawa ko wanda babu su suka fi yawa? To kaga shi yasa wasu suka ce shekara 40 ɗin ne, wasu kuma suna cewa 50 ɗin. Amma abin da yasa aka ce shekara 100, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin kun ga hadisin Anas ne, ara'aytukum lailatukum hadhi, wannan daren da yau kuke ciki, Daga yanzu zuwa shekara 100 gaba, ya ce ba za a samu wani wanda yake raye cikin mutane ba a bayan ƙasa. Daga yanzu zuwa shekara 100 gaba. Annabi ya faɗi wannan ne a wato hijira ba a yi nisa ba. To mafi ƙarshen wanda ya rasu cikin sahabbai kuma shine wanda hijira na da shekara 90 da wani abu, wasu ka ce shekara 100. A tsakankan shine mafi wato sahabi wanda ƙarshe da ya rasu, wanda ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan alƙarnu shine zamani da mutane suka rayu a ciki. Mafi alkhairin shine zamanin da annabi yake ciki, domin zamani ne yake tare da annabta, tare da wahayi. Wani abin da za a yi ba daidai ba, wahayi zai zo ya wanke, mutane suna samun shiriya. Wannan shine mafificin zamani. Sai ya ce thumma alladhina yalunahum, sannan sai zamanin da ya bi su. Wa sahabbai da annabi duk zamani ɗaya suka yi, tabi'ai su ne na biyu, sannan kuma waɗanda suka bi tabi'ai. In waɗannan shekaru 300 suka tafi, bai kai ma 300 ba, don ficintunu sun fara samun ƙarfi, bidi'o'i sun fara bubbuka ne wajajen shekaru 220. Ana aka samu mu'tazila suka fito da abin da suka fito da su, khawarijawa suka yi ƙarfi, wayannan ƙungiyoyin suka yi ƙarfin su wajajen shekaru 200 da wani abu. 300 ma bai cika ba. To amma wayannan zamaninnuka duk da fitintunu da ke ciki su ne suka fi kusa da zamani mafi alkhairi. Dan da hadisin yake cewa la yatikum zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min. Ba wani zamanin da zai zo sai zamanin da ya riga shi yafi alkhairi. Duk zamanin da zai zo, wanda zai zo bayan yafi sharri. Shekara 10 da muka wuce da shekara 10 da za ta zo nan gaba, wanda 10 da muka wuce din yafi alkhairi. 10 da za ta biyo din tafi sharri. Haka ake tafiya hatta talqaw rabbakum. Sai dai akwai wani abu nisbi. Umuman zamanin da zai zo baya yafi sharri akan zamanin da ya wuce, amma qadiyya nisbiyya na ma'ana na wani ɓangare zai yi a shekara 10 da aka wuce akwai wasu barna, sai a wannan shekaru 10 masu zuwan sai a kawo gyara na wani yanki, na wani gari ko na wata ƙasa. Amma dai a duniya umuman duk zamanin da zai biyo baya ya fi sharri akan zamanin da ya wuce. Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka. Qala Imran, Imran ya ce fala adri adhakara ba'da qarnihi qarnaini aw thalathan. Da ya ce khairu ummati qarni din, shin bayansa ya ambata sau biyu ne ko ya ambata sau uku ne? Yace wannan shine abin da ban sani ba. Amma akwai lafazin da kuma ya zo wanda ya nuna uku din ne karara. Sai in ka hada da wannan kaga zai baka uku din ne. Thumma inna ba'dakum, sai annabi ya ce alaihi salatu wasalam, bayan ku qauman, wasu za su zo, yashhadun wala yustashhadun, suna ba da shaida ba a neman shaidansu. Suna neman su ba da shaida, ni ina nan, ni na gani, ba a neman shaidan saboda rashin gaskiya. Suna so su ba da shaida amma ba a neman shaidansu. Sannan kuma wa yakhunun wala yu'tamanun, suna ha'inci ba amince musu. Ha'inci abu kaɗan da zaka ce ga wannan ka kai wuri kaza, sai ka ga gashi ka aje kamar ayar Ali Imran ne ko wa min ahli alkitab man intamanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man intamanu bi dinarin la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi. To wannan ma yanzu kusan haka ne. Wani da zaka bashi ajiya, to ko shekara nawa ne zaka zo ka tarar. Kamar wani dan uwa da na taba ba da misalin sa, talaka ne fitik, kaji na'am ya san shi don anguwansu ɗaya. Amma da zaka bashi ko nawa ne, ka ƙirga kuɗin ko ka sa alama, ka ɗaure a jaka ka ce ga wannan ajiya ce, wallahi ba za hura abinci ba a gidansa, amma ba zai taɓa ba. Ba da lafiya yana neman magani ba zai taɓa ba. Ya zo ka zo ya baka kayanka. Irinsa suna da yawa.
Annabi ya faɗi gaskiya. Ya ce za a ɗauke amana. Har a zo ana cewa ana samu a cikin bani fulan rajulun amin. A kabila kaza, a gari kaza akwai amintacce. Yanzu ba mutum ya baka ka haince shi ba ma, a bai baka din ma za ka zo ka yi dore shi, ka raba shi da kayan shi. Yakhunun wala ya'tamanun wa yunziru wa yanzurun wala yafun. Suna bakance ba sa cikawa. Zai ce in Allah ya bani kaza zan je Makka in sauke farilla. Allah zai bashi sai ya ce bari in sai mota tukun, bari in sai fili tukun, bari in gina wannan tukun, bari in ƙara jari tukun, bari in yi wannan tukun, sai ya manta da alkawarin da ya wa Allah. Masu imani kuma Allah ya ba musu da cewa yufuna bin nadhri ko wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To a nan yanzurun wala yafun, ba sa cikawa. Saboda rashin imani da tsoron Allah da ci ta ko ina, wa yadhharu fihi musliman, kiba na bayyana tare da su. Za ga su sun cika. Da zaran wani an ce ga kai ciyaman ne, za ka shi firit, in ya je gun tela sai ya ce to ka ƙara wuyan fa don zan zo in cika. Zai ce a ƙara wuyan, zai zo ya cika. Za ka ga sun kiba. A nan ba ana nufin kiba na halitta ba fa, kiba na ci, ci ɗin ma ba naka ba. An ana ce za a sai ana horawa ko? Na'am, na'am, bismillah.
قال رحمه الله: حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. قال إبراهيم: وكانوا يضربون على الشهادة والعهد ونحن صغار.
قال رحمه الله حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن عبيد الله بن عبد الله رضي الله عنه عن عبيد الله عن عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يجيء قوم. Sai kuma wasu mutane za su zo bayan mutanen kirkin sun tafi. Wa'annan mutane tasbiku shahadatu ahadihim yamina wa yaminuhu shahadata. Saboda rashin tantancewa, rashin a tsaya abin a hankali, kowa yana so ya rantse a ce an bashi ko ya ba da shaida a ce nashi ne. Sai ka ga kafin a nemi shaidan zai kawo shaidan, kafin a ce ya rantse zai rantse. Da za a ce bari ya rantse, in ya yi rantsuwan sai aka ga akwai alamar rashin gaskiya tare da shi, sai a ce to a'a, ka kawo wani wanda zai shaida rantsuwan naka, don yanzu ana rantsuwa da me? Da ƙarya. Ko kuma a ce a'a, bari a nemi abin nan shaidu tukun, a tantance shaidun adalai ne, in ba adalai ba ne tukun za a nemi zancen rantsuwa. A'a, shi koyaushe a shirye yake akan abin ne ya zama nashi. Ka duba yadda ake zaluntan bayin Allah a hanyar fili. La ilaha illallah. Na taɓa ba da labari ne, wani filinsa yana ginawa, ya je linta, ba da ƙarfi ya bari. Can wani lokaci da ya dawo kawai sai ya ga an gina mutum yana cikin gidan. Ya aka yi haka? Sai aka fara kame-kame. Ƙarshe fa dolinsa sai da ya sayar da filin nan wa mutumin. Bulamomi kun shiga uku, sai wanda Allah ya ji kansa. Musamman abin da ya shafi na marayu. Mutum yana da filinsa yana zuwa da yake to yaransa ƙanana, kuma yau ya gaya wa mutane ina da fili ma fallasa ce, makiya suna nan da yawa.
Yana lallaba abinsa, yana ɓoyewa, sai ya ɗan abin nan ya gina, sai Allah ya ɗauke shi. Matarsa bata sani ba, ‘ya'yansa ba su sani ba. An jira, an jira, ba wanda ya zo, kawai bula masa ya bugarwa wani. Haka wani ya sayar da filayen marayu, ya zauna kayansa. Irin wannan suna da yawa. Wani ma ba marayan ba ne, da girmanka da gemunka da tsufanka da furfuranka, wallahi sai a yaudare ka a sayar da gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man iqtata min al-ardi qida shibrin, da daidai da shibri guda ne zaka yi zalunci wani, tuyiqahu min sab'i aradina yawm al-qiyamah, na ƙasa bakwai za a ɗora wa mutum. Amma a nan zai zo ya ba da shaida, eh wallahi tallahi na wane ne, ni zan ba da shaida, nawa zaka biya ni, zan je in rantse, nawa zaka biya ni. A je ɗauko wani mutum a laƙana masa, in ka je ka ce kaza ne kaza ne, ga yadda zaka ce, ga yadda, in na tambaye ka kaza ka ce kaza, in na ce ma kaza ka ce kaza. To baka ce masa in mala'iku sun ce kaza ka ce kaza ba fa. Ai ya kamata ka haɗa da na mala'ikun, tunda dole sai an yi shi. Allah shi kyauta. Qala, ya ce qala Ibrahim wa kanu yadribunana ala shahadati wal ahdi wa nahnu sigar. Kaga magabata, idan muka zo muna ba da shaida akan wani abu, ko muna zuwa muna ɗaukan alkawari akan wani abu, iyayenmu bugunmu suke yi. Kada ku yi wannan, saboda tsawatarwa da nuna girman ba da shaida da girman alkawari. Na'am. Na'am, Ibrahim an-Nakhai, huwa. ماذا تريد منه؟ نعم. Na'am, na'am. Yace suna iyayensu suna bugunsu akan ba da shaida ko akan alkawari tun suna yara ƙanana. Yanzu irin wannan tarbiyya ta kau. Ba wai a daki yara ake nufi ba, a kula da tarbiyyansu, a nuna musu abin da ya kamata su yi da abin da bai kamata su yi ba. Iyayenmu na da su sun bi ka'idar ka ki ɗanka duniya ta so shi. Mu kuma yau mun ɗauki ka'idar ka so ɗanka duniya ta ƙi shi. Kana lallabin yaro, ba za a taɓa shi ba. Mamar shi ta yi masa faɗa ma za ka yi mata faɗa. Lokacin da take yawo da junan nan ina kake? Don ta yi wa ɗanta faɗa akan yayi ba daidai ba, sai ka zo kana mata faɗa. Wannan zai sa ɗan ya raina ta. Kuma ai su suka fi yawan zama ai. Ka fita harkarka tun safe can dare za ka zo. Yanzu da yawa daga cikin ku tun fitan ku na safe ne ba ku koma gida ba. Yaran nan suna tare da iyayensu. Ashe dole ku bar su da su, in abin ya fi ƙarfin su su yi muku magana ku taimaka musu. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu mu gyara. Kar mu so nuna wa yara so fiye da kima. Wani fa a dalilin son da yake nuna wa ɗansa fa zai zama maye na ɗansa, zai cinye ɗansa. Bari in fito muku karara. Wallahi da yawa akwai wayanda suke cinye 'ya'yansu, za su ɗauka wani abu ne daban. Yaro tun bai je ko ina ba ka sa mishi so, kana dogon kallo gare shi, kana sa burinka, wannan ya girma, ya yi karatu, na kai shi ina, ya yi kaza, yawwa yanzu ya gama university, zai yi kaza, zai yi kaza. Kullum tunaninka yayi ya zama, yayi ya zama, ba yi masa addu'a, ba sa masa albarka, ba neman Allah ya kare shi. Kullum to shikenan kwatsam. Kuma yin haka da kake din ka bar Allah. Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalil, da Allah aka ce mu dogara ba da ƴaƴanmu ba. Ƴaƴa ka ba su tarbiyyar da Allah ya ce ka ba su. Baka sani ba ko su ne za su amfane ka, ko wasu da za su zo ne, ko ƴaƴan wasu ne. Allah da ya raba gado ba masanin gaibu ba ne, ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Ba ku sani ba waye yafi amfanan ku cikin ƴaƴan. Amma dai gado kam Allah ya raba. Allah ya samu dace. Ina ganin zan takaita a nan, ce lokaci yayi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Allah ya kare addinin mu da mutuncin mu.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله.